Jan hankali wanda wato nake so in jawo musamman wato hukumomi ga abubuwan da yake faruwa ga ainihin wannan kasa tamu Najeriya. Wato ba mu da kasa wanda tafi wannan kasa tamu Najeriya. Ita ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu. In ka je wani wurin da ba ita ba, kana sauri kaga ka dawo a kasan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka. To kasan kuma ana samun wanda ba sa kishin kasar, suna kara haddasa mana fitinu, suna kara haddasa mana jarrabawa, abubuwa daban-daban, ana kara wa kasa talauci bayan talaucin da take ciki. To wannan masifa ne wanda yake mai girma, musamman abubuwan da kashe-kashe da yake faruwa a jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Taraba, da wannan jihar mu na Filato, da sauran wasu wurare. To su can mafiya yawa rikicin na kabilanci ne, rikicin na kabilanci ne. In Bahulatani ya ga Bahaushe ya kama ya kashe, in Bahaushe ya ga Bahulatani ya kama ya kashe. Akwai masifan da ya wuce wannan? Kun ga masifa ne wanda yake mai girma. Yanzu ga damina ya sauka, kuma duka musulmi. Kaga masifan ta kai masifa. Kun ga munan Allah ya ba mu zaman lafiya, muna abin nan, ana bari, ana bari har ku ga abin ya fada arewacin kasar gaba ɗaya. To wannan masifa ne wanda yake mai girma, kuma ana samun makiya za su iya rinka amfani da wannan daman su rinka kara hura wutan. Saboda me? Saboda ainihin kin kasar da ainihin manufofi wanda suke faruwa da abubuwan da ake sakawa. Haka wannan masifa ne wanda yake mai girma. Kun ga abinda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, Allah ya ce wa sulhu khair. Allah ya ce sulhu alkhairi ne. Allah kuma ya fi sanin mu, shi ya halicce mu. In wani ya fito ya ce shi bai yarda da sulhu ba, ko ya fito ya ce shi ba zai sulhu ba, to wallahi yana da mugun manufa. Yana da mugun manufa. Don abinda Allah ya ce mana me? Wa sulhu khair. Allah ya ce akwai alkhairi a cikin sulhu, to me yasa ba za a yi shi ba? Yanzu ku duba cikin waɗanda suke da sun yi aikin Boko Haram, ai da yawa sun zo sun tuba, kuma yanzu sun saya su suke kare jihar Borno. Da su ake amfani ana kare jihar. To amma sai aka fitar da waɗanda ce 'yan sa kai ko 'yan banga, in suka ga Bafulatani, akwai wanda fa suka gani suka kaɗu da shi, sun gan shi wai fari-fari kamar Malam Hassan, kawai sai suka kama shi suka ce, "Mun ga fa kai kama da Fulani, za a yi yanka ka." Da kyar ya sha. Akwai masifan da ya wuce wannan? Sannan a samu waɗanda kuma suke daji, ake ce 'yan daji ko waɗanne ne, su kuma in an taɓa nasu su shigo gari da wanda ya shafa, da wanda bai yi ba, da wanda ya sani, a shiga a kashe. Akwai masifan da ya wuce wannan? Wallahi babu. To muna kira ga gwamnati, tana kokari kwarai da gaske, amma ta kara ɗauka matakan da suka dace. Shugaban kasa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce duk hanyar da za a bi a samu a yi noma, a samu zaman lafiya, a yi noma. Shugaban kasa ya ce a bi wannan hanya yadda za a samu a yi noma. To jama'a, akwai hanyar da ya fi a ce a yi sulhu, a zauna lafiya? Kun ga babu. Saboda haka muna kira musamman gwamnonin yankunan nan, ku yi ji tsoron Allah, ku yadda a yi sulhu, a zauna lafiya, a cire waɗannan abubuwa ɗin nan, a zauna lafiya, shi ya fi mana. Ku duba kudu, da ai an samu irin waɗannan abubuwa, amma ga su sai suka dawo su suke kare wajejen mayin ma. Da masu fasa man su yi satan, sai suka zamo gwamnati da ta abin nan nasu su suke karewa. To mu nan arewa, me yasa ba za a yi haka ba? To muna roƙon Allah ka mana sauke wannan fitina. Wanda suke tada ita, suke hura ta, Allah ka fi mu sanin su. In masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka tauna asirin su, kowa ya gansu ya